Assalamu alaikum. Wannan da kuke gani shine tumfafiya. Wasu suna ta tambayan ba su san meye tumfafiya ba. Wannan ita ce tumfafiya. Wannan da kuke gani shine furenta wanda aka yi magana akan yana magunguna daban-daban. Magungunan sanyi haka idan mace ta same shi. Kun gan shi gashi nan dai fresh ne wannan da kuke gani. Wannan fresh ne furen tumfafiya. So yana magunguna da dama. Daga cikin magungunan da yake yi idan mace tana fama da matsalan sanyi, tana fama da matsalan sanyi na mara, sanyi kowanne iri, so za ta samu wannan fresh furen na tumfafiya. Wannan kun ga ai ganyenta ne, wannan kuma shine furenta. Kun ga idan aka ɗan fasa ta kun ga yadda take ruwa-ruwa, wannan ruwanta ne. Shi ma yana da fa'idan da yake da ita. So idan aka samu wannan fresh ganyen ana mar shanya a inuwa. Idan aka shanya shi a inuwa, ya shanyu a inuwa, sai mace tana, ko mace ko namiji, sai ta ɗauke shi sai ta daka shi yayi gari. Idan ta daka shi yayi gari sai ana shan shi cokali ɗaya, girgijin cokali a madara ko nono da safe, cokali ɗaya a madara ko nono da yamma, ko kuma a shayi ba madara. In dai mace tana sha, in Allah ya yarda to za ta ga matsalar sanyi a tare da ita za ta fita cikin sauƙi ba tare da ta sha wahala ba. Kun gan shi dai, wannan shine furen tumfafiya, yana nan a jeji da yawa, musamman mu a nan yankin mu da muke akwai shi sosai, kuma akwai yankuna daban-daban ma da za a iya samun shi, shi wannan furen tumfafiya ɗin insha Allahu. So wannan kaɗan daga cikin tasirin da furen tumfafiya yake da shi kenan. Yawwa, wannan shine irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki, wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shi ne ga shi nan yana da ɗan wahalar haɗawa ne amma kuma yana da ƙarfi. Ga shi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sa wa mutum biyar ma su yi amfani da shi tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono shi ne. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki.